Yau muna ranar Litinin, watan Ramadan yana da kwana 17, 1446 Hijiriya, yau 17 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine zamanmu na tara ko a cikin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam, Umdatul Ahkam as-Sughra ta Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, wanda muke muraja'a da muzakara da ɗan ta'ali da tarjama da ta'aliki kaɗan. Karatu ne taƙaitacce sosai, don haka ba za mu dinga daɗewa akan hadisan ba. Manufar shine muraja'a da kuma tarjama. Za mu shiga babi na 15 a cikin littafin baki ɗaya, wanda zai kama babi na takwas kenan a Kitabus Sala. Hadisi na 101 za mu tashi. Mun gama da hadisai 100 a cikin zama takwas. قال رحمه الله تعالى: باب وجوب الطمأنينة في الركوع والسجود. Babin da yake magana akan wajibcin nutsuwa a ruku'i da kuma sujjada, wanda wannan yana cikin farillan sallah, shine muke cewa nutsuwa a cikin rukunan sallah. قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد، فدخل رجل فصلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فرد النبي صلى الله عليه وسلم السلام، فقال: ارجع فصل فإنك لم تصلي. فرجع الرجل فصلى كما كان صلى، ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعليك السلام. ثم قال: ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثة. فقال الرجل: والذي بعثك بالحق ما أحسن غيره، فعلمني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. Wani mutum ya shigo masallaci, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai wani mutum ya shigo masallacin tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan bawan Allah ya shigo. Wannan hadisi shi ake kira hadisu al-musii salatahu, hadisin wanda ya yi sallarsa ba daidai ba. To kuma wannan hadisin umda ne shi, a ma'ana shine ginshiki akan bayanin abubuwan da ya zama tilas mutum ya yi a sallah, duk da cewa akwai abubuwan da ake yi wanda ba a ambace su ƙarara a wannan hadisin ba, saboda fitowar su fili ya sa ba a ambace su ba. Wannan bawan Allah ya zo ya yi sallah, ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. Da ya idar da sallah, sai ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Faradda Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, sai manzo Allah sama ya karɓa masa sallama. Thumma qala, fa qala, sai ce: irji fa salli, kuma ka maimaita sallah, fa innaka lam tusalli, domin wannan sallah taka bata cika ba, baka yi cikakkiyar sallah ba. Faraja ar-rajulu fa salla kama kana salla, sai mutumin ya koma ya sallah kamar da yadda ya sallah farko. Kuma ja'a fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai sake dawowa yayi wa manzo Allah sama sallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: irji wa alayka salam. Thumma qala: irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka sake maimaita sallah, domin wannan sallah da kai ba ta yi ba, ba ta yi daidai ba. Manzo haka suka yi ta yi har sau uku. Manzo Allah sallallahu yana ce masa ya koma ya sake sallah, sallar da yayi waccan ba ta yi ba. To faqala ar-rajulu, mutumin nan a dai karo na uku sai ya ce: wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma uhsinu ghayrahu, ba zan iya wata sallah wacce ba wannan ba. Duk sallar da zan yi, iya ƙarfi na kenan, iya iko na kenan, iya iyawa ta kenan. To kaga a nan ya nuna gazawarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: to idza qumta ila salati, idan ka tashi zaka yi sallah, kula da kyau, fa kabbir, ka fara yin kabbara harama, Allahu akbar.
Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sannan kai kabbara harama sai kuma ka karanta abin da ya samu na Alqur'ani, Fatiha da sura a raka'o'in biyun farko a sallar farilla, da kuma Fatiha a raka'a ukun magariba da huɗu da uku da hudun azahar da la'asar da isha. Sai ya ce fa'allimni, sai manzo Allah, na'am, sai manzo Allah sama yake cewa thumma rka, sannan sai ka yi ruku'u. To kakka dago daga ruku'u hatta tatma inna raki'an, bayan ka gama tasbihi sai ka tabbatar da ka nutsu a ruku'u, gaba ɗaya gaɓoɓinka sun tabbatar da a ruku'u kake. Thumma rfa, sannan sai ka ɗago hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita a tsaye. Thumma sujud, sannan sai ka yi sujada hatta tatma'inna sajidan, sai ka nutsu kana sujada. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, sannan ka ɗago daga sujada, kar ka tafi wata sujada sai ka tabbatar da a nutse kana zaune. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan duka sallarka haka za ka yi. Wannan hadisi yana mana nuni akan wajabcin nutsuwa a sallah, kuma a ciki akwai bayani na cewa dole sai mutum ya karanta Alƙur'ani mai girma. Hanafiya sun tafi akan sihhatu salati bi qira'ati ayyi shay'in min alquran. Su suna ga duk abin da ka karanta na Qur'ani ma ko yaya ne sallah ta yi. Suka kafa hujja da wannan hadisi da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala faqra'u ma tayassara min alquran. Amma jumhur sun tafi akan cewa dole ne sai Fatiha ta fito, saboda manzo Allah subhanahu yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, muttafaqun alaihi. Wannan kuma shine rajih maganar jumhur cewa dole sai da suratul Fatiha. Qala rahimahullahu ta'ala babun alqira'atu fi salah, babun da yake magana akan karatun sallah. An Ubadah bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah, ba sallah ba za ta karɓu ba ga wanda bai karanta Fatiha ba. An qala an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn min salati adh-dhuhr bi fatihatil kitab wa suratayn, yutawwilu fi al-ula wa yutawwilu fi al-ula, na'am, yutawwilu fi al-ula wa yaqsuru fi ath-thaniya, wa fi ar-rak'atayn al-ukhrayayn بأم الكتاب، وكان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح ويقصر في الثانية. To an karɓo daga Alharis ibn Rabi'i Abu Qatada, wannan shine hadisin sa na uku kenan da muka tarar. Mun karanta hadisin sa a can babi na 14, hadisin cewa manzo Allah yana sallah da Umama a hannunsa. Mun karanta a kitabut tahara, kuma sai ga na ukun nan. Manzo Allah sama yana kasance a raka'o'i biyun farko na sallah azhar yana karanta Fatihatul Kitabi da kuma surori biyu, ma'ana kowace sura, kowace raka'a da sura ɗaya. Yutawwilu fil ula, in ya tsawaita, ya kasance yana tsawaitawa a raka'a farko, wa yaqsuru fil thaniya, sai ya taƙaita karatun a raka'a ta biyu. Misali, in ya karanta sura mai ayoyi 30 a raka'a ta farko, to sai kuma ya karanta mai ayoyi 15 a raka'a ta biyu. Wa fi raka'atayn al-ukhrayn bi umm al-kitab, idan kuma ya zo raka'o'i biyu na azhar na ƙarshe, to Fatiha kawai yake karantawa. Kana yutawwilu fi raka'ati al-ula, ya kasance yana tsawaitawa a raka'a farko ta sallar asuba, wa yuqassiru fi thaniya, sai ya takaita kuma a raka'a ta biyu. Wannan shi ma ya fito fili. Qala rahimahullahu ta'ala an Jabir an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghrib bit-turi. An karɓo daga Jubair ibn Mut'im, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na taɓa jin sa yana karanta wa turi wa kitabin mastur a sallan magariba. To lokacin da ya ji wannan, a lokacin bai musulunta ba, domin shi ne mutanen Makka suka turo a matsayin jakada ya zo ya wakilce su domin ajiya ya za a yi da asra Badar, wato fursunonin da aka kamo a yaƙin Badar, ya za a yi da su. To lokacin da aka turo shi ya zo ya tsaya ya tarar manzo Allah yana sallan magariba, sai ya jira manzo Allah ya karasa har sai da ya ce manzo Allah ya karanto wa tur wa kitabin mastur, har sai da ya zo faɗin Allah am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinuna. To sai ya ce kada kalbi an yatir, sai na ji zuciyata ta kusa ta tashi saboda irin abin da ya ji na rugugin Alƙur'ani da ya taɓa zuciyarsa. Wannan dalili ne akan cewa duk da cewa magariba ana karatu gajere, amma akwai ranar da za ta kama a yi doguwar sura. Kuma a ciki akwai bayani akan cewa sallar magariba a fili ake yin ta, tun daga shi ya ji manzon Allah yana yi. Qala rahimahullah ta'ala an al-Bara' ibn Azib radiyallahu anhu radiyallahu anhuma an al-Bara' ibn Azib radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء، أن الرسول كان في سفر فصلى العشاء فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه صلى الله عليه وسلم. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a wata tafiya yayi karatun sallar isha. Al-isha al-akhirata ita ce sallar isha, saboda al-isha al-ula ita ce magariba. To al-isha al-akhirata ita ce sallar isha. Faqara fi ihdar rak'atayn bit-tin waz-zaytun, sai ya karanta wat-tin waz-zaytun a ɗaya daga cikin raka'o'i guda biyun nan. Wattin kuma suna cikin qisarul mufassal. Fama samitu ahadan ahsana sautan aw qira'atan minhu sallallahu alaihi wasallam, ce tunda nake a duniya ban taba jin wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗin karatu da kyawun ko kyawun karatu sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayakhtimu بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله يحبه. An karɓo daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki wa'insu mutane, ko ya aiki wani mutum, ya naɗa shi ya zama shine shugaba a wata tawaga da ya tura domin zuwa biyan wata buƙata. To sai sallah ta kama su, faqara li ashabi fi salatihim, to sai ya zama yana yi musu sallah, shi yake jan su sallah. To abin da yake karanta musu a sallar, in ya karanta karatun Fatiha yayi sura, fa yahtimu bi qul huwallahu, sai ya zo ya goya da qul huwallahu, da ita zai tike. Ma'ana kowace raka'a bayan Fatiha zai kuma yi karatun sura da aka saba. To a karatun sura sai ya hada da qul huwallahu a ƙarshe bayan yayi karatun sura. To da suka dawo sai suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Da aka tambaye sai ya ce saboda sifa ce ta Ubangiji Ar-Rahmanu azza wa jal, ni kuma ina so in dinga karanta ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to akhbiruhu, ku gaya masa anna Allah ta'ala yuhibbuhu, cewa Allah madaukakin sarki yana son sa. Kaga wannan a ciki akwai fallar suratul Ikhlas, a ciki kuma akwai halaccin idan ka karanta karatun sura ka kuma zaka iya karawa da suratul Ikhlas. قال رحمه الله تعالى: عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: فلولا صليت بي سبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama ya gaya Mu'azu lokacin da aka kawo ƙaran Mu'azu wajen manzo Allah sama cewa yana tsawaitawa. Wani ya Rasulullahi, mu mutane ne da muke aikin ƙarfi, muna gajiya, idan muka zo kuma muka Mu'azu sai ya zo wurinka sai ya sallar isha, sai ya komo kuma shiyan mu, unguwan mu, idan sai ya ja mu sallah, sai ya karanta mana Baƙara. To ni kuma na gaji na fita daga sau, sai ake ce min wai nayi munafunci. Sai manzo Allah sama ya sa aka kira Mu'azu, ya ce: "Afattanun anta ya Mu'az? Kai fitinanne ne Mu'azu."
Ina me yasa ba za ka karanta sabbi isma rabbikal a'la? Halla sallaita bi sabbi isma rabbikal a'la, falawla sallaita bi sabbi isma rabbikal a'la. To ka dinga karanta suratul naba'i mana, wa shamsi wa duhaha, da kuma wa shamsi wa duhaha, da kuma wal layli idha yaghsha. Su ma ai asurorin Qur'ani ne. Fa innahu yusalli wara'akal kabiru, saboda akwai manya masu shekaru, wa dha'ifu, da kuma mai rauni, wa zulhajati, da masu buƙata, duka suna yin sallah a bayanka. Qala rahimahullahu ta'ala: babu tarkul jahri, babun tarkul jahri bi bismillahir rahmanir rahim. Babin da yake magana akan cewa ana barin bismillahi ta zama a ɓoye, ba sai an faɗe ta a fili ba. Idan zaka fara sura, mun sani kowace farkon sura tana fara da bismillahir rahmanir rahim, amma idan zaka yi sallah sai ka batta a ɓoye, ka yi ta a ɓoye, kaka bayyanar da ita. Qala rahimahullahu ta'ala: an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar radiyallahu anhuma kanu yaftatihuna as-salata bilhamdillahi rabbil alamin. Wa fi riwayatin: sallaitu ma Abi Bakr wa Umar wa Uthman falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahir rahmanir rahim. An karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai sayyidina manzo Allah sama da sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, sun kasance suna buɗe sallah kai tsaye da bismillahir rahmanir rahim. A wata ruwaya kuma: na yi sallah a bayan Abubakar da Umar da Usman, amma ban ji ɗaya daga cikin su yana yin bismillah ba. Malamai suka ce abin da yake nufi shine suna yi amma ba a fili ba. To kuma dama sai sun yi a fili ne sannan za a ji. ولمسلم: صليت خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم، فكانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين، لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. Ba sa cewa بسم الله الرحمن الرحيم a farkon ƙira'a ba, kuma sa faɗa a ƙarshen ƙira'a. A iyakaci suna yin bismillah ne a zuci kenan. Babi na 18: ƙala babun sujudu sahawi, babin da yake magana akan mas'alolin sujada ta rafkanuwa, idan mutum ya rafkanuwa ya zai. Qala rahimahullahu ta'ala: عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال ابن سيرين: وسماها أبو هريرة ولكن نسيت أنا. قال: فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان وخرجت وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة؟ وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه، وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ قالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ربما سألوه، ثم سلم. قال: فنبئت أن عمران بن حصين قال: ثم سلم العشي ما بين زوال الشمس إلى غروبها، فقال الله تعالى: وسبح، ثم سلم. قال: العشي ما بين زوال الشمس إلى غروبها. قال تعالى: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Wani hadisin shi ake kira hadisin Zulyadaini, shine Al-Khirbaq ibn Amr sunansa kenan. Ana ce mai Zulyadaini. An karɓo daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi yayi mana sallah ɗaya daga cikin sallolin da ake yin su da daddare, ko dai isha ko magariba, ko kuma kai afuwan, ɗaya daga cikin sallolin isha dai a kwanakin da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi. Ibn Sirin ya ce wa samma Abu Hurairah walakin nasitu ana. Abu Hurairah ya faɗi wace sallah ce, ni na manta. Fa salla bina raka'atayn thumma sallama, sai mana raka'a biyu sai ya sallama.
Faqama ila khashbatin ma'rudatin fil masjid, sai manzo Allah ya tafi zuwa wata itaciya da take dama tana nan a cikin masallaci. Fattaka alaiha ka annahu ghadban, sai manzo Allah ya jingina da ita a kaman dai ransa a ɓace. Wada yadahu al-yumna ala al-yusra wa shabbaka baina asabi'i, sai ya dora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, ya shigar da 'yan yatsunsa cikin 'yan yatsunsa kamar yayi musu taga da ƙofofi haka. Wada khaddahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra, sai ya sanya kundukukinsa na dama ya dora shi akan tafinsa haka ya tagumi, ko kuma kaffahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra, ya dora hannunsa, afuwan, tafinsa na dama akan tafinsa na hagu. Wa kharajat as-sar'anu min abwabil masjid, masu gaggawa ma masu garaje har sun fita daga masallacin. Faqalu, suna cewa qusiratis salatu, ko dai an maida sallar raka'a biyu ne. Wa fil qawmi Abubakar wa Umar, a cikin majalisin nan akwai Abubakar da Umar. Fa haba an yukallimahu, to ganin halin da manzo Allah sama ke ciki sai musu kwarjini, ba su iya masa magana ba. Wa fil qaumi rajulun fi yadayhi tulun, to a cikin mutanen akwai wani mutum yana da tsayin hannaye, yuqalu lahu Dhul Yadaini, ana ce masa Dhul Yadaini. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullahi, anasita am qusratis salatu? Ya Rasulullahi, mantawa kai ne kai raka'a biyu ko kuma an rage sallar ta koma raka'a biyu? Qala, sai manzo Allah sama yake cewa lam ansa, ban yi mantuwa ba, walam taqsur, walam tuqsar, kuma sallah ba a rage ta ba. Fa qala, sai ya ce akama qal akama ya qulu Dhul Yadaini? Sai manzo Allah sama ya ce, jama'a, kamar yadda Dhul Yadaini ya faɗa raka'a biyu mukai? Qalu na'am, suka ce eh ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fataqaddama, sai manzo Allah sama ya zo, fa sallama taraka, ragowar sallolin da bai yi ba sai ya zo ya sallace su. Thumma sallama, sai ya sallama. Thumma kabbara wa sajada misla sujudihi, bayan ya yi sallama to sai ya kabbara ya sujada irin yadda ya sujada nan biyu, aw atwal, ko kuma mata dan fi tsayi, alama ana yin tasbihi a cikin su. Thumma rafa'a ra'sahu fa kabbara, sannan ya dago kansa sannan ya kabbara. Wa kabbara wa sajada, ya sake yin kabbara ya sujada mithla sujudihi, ma'ana dai ya sujada biyu daidai da sujudodinsa na farko ko ma sun fi haka tsayi. Sun marafa ra'sahu wa kabbara, sannan ya tashi ya daga kansa ya kabbara. Fa rubbama sa'aluhu thumma sallama, wataƙila rubbama sa'aluhu, ko sun tambaye shi, summa sallama, sai ya sallama. Fa qala, yake cewa fa nubbitu anna Imran ibn Husayn, Muhammad bin Sirin yake cewa to aka ban labari cewa Imran dan Husayn qal, Imran dan Husayn yake cewa summa sallama, ai manzo Allah sallallahu bayan ya gama wannan ruku, wannan wato wannan sujada guda biyun, bai yi tahiya ba, kawai sai ya sallama. To wannan ihda salatul ashiyin da aka faɗa sai ya fassara ce al ashiyu, abinda ake nufi da al ashiyu, ma bayna zawali shamsi ila ghurubiha, tsakanin gushewar rana ne da faduwarta. Zawalinta shine ta bar tsakiyar sama ta ƙara gaba. Ubangiji yana cewa wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, kayi tasbihi haɗe da godiya ga Ubangijinka da daddare da kuma lokacin da kuke yin sammako. Qala rahimahullahu ta'ala an Abdullahi
Malamin, wace irin sujada ta yi?
Ya manzala sallallahu alaihi sallama bayan ya idar da sallar yayi sujada qabali kenan, yayi sujada qabali.
Na'am.
Yawwa. قال رحمه الله تعالى عن عبد الله بن بحينة، وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس فسجد السجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. An karɓo daga Abdullahi ibn Buhainata, dama ya kasance cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi yake cewa wata rana manzo Allah sama yayi musu sallah azhar, to da ya gama raka'a biyu sai ya tashi, faqama fi rak'atayn al-ulayayn, sai ya sallama, sai ya tashi kai bai yi tahiya ba a raka'a biyu, walam yajlis, faqama an-nasu, sai mutane suka tashi ma'ahu tare da shi, Hatta idza qada salata wa intadhara an-nasu taslimahu, sai da ya gama sallar mutane suna jiran yayi sallama. To kafin ya sallama kabbara, sai ya kabbara wa huwa jalisun, daga zaune, fasajada sajadataini qabla an yusallima. Qala rahimahullahu ta'ala: babu mururu bayna yaday al-musalli, babin da yake magana akan hucewa ta gaban mai sallah. Qala rahimahullahu ta'ala: an Abi Juhaimin qala ta'ala an Abi Juhaimin عن أبي جهيم عبد الله بن الحارث بن الصمة الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر: لا أدري قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. An karɓo daga Abu Sa'id, an karɓo daga Abu Juhaim Abdullahi ibn Harith, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ibn Samma al-Ansari, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli, da a ce wanda yake hucewa ta gaban wanda yake ta gaban mai sallah, law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli, da a ce mutum ya san irin zunubin da yake ɗauka idan ya tsaya a gaban ana min al-ismi na zunubi, lakana an yaqifa 40, da ya tsaya shekara 40 ko kwana 40 ya jira har a idar da sallan nan, shi khairan lahu, da shi ne kasance ya fi alkhairi min an yamurra bayna yadayhi, akan a ce ya huce gaban mai sallah. Qala Abun Nadar, Abun Nadar shine Salim ibn Umayyah al-Qurashi, wanda ya ji hadisin daga Imam Malik ibn Anas. A wannan Imam Malik ya ji kai hadisin daga wajensa, shi kuma ya ji daga Busur ibn Sa'id al-Hadrami, shi kuma ya ji daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi kuma Zaid ibn Khalid ɗin wata, ko kuma shi Busur ibn Khalid ɗin yake cewa Zaid ibn Khalid ya aika shi wajen Abu Juhaim yas'aluhu ma za sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fil marri bayna yaday, ma za sami'a min Rasulullahi sallama fil marri bayna yaday al musalli. To shine Abu Juhaim ɗin ya faɗa ka. Shi wannan ya rawaito shi mukhtasaran ne. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kashi a cikin kitabu salah, abwabu satratul musalli. Idan mun yi rabin awa sai ka ga Saura minti guda. To qala an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه، فإن أبى فليقاتله، فإنما هو شيطان. An karɓo daga Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗaya daga cikin ku yana yin sallah ya saka wani abu da ya masa sutura ya hana mutane su wuce ta gabansa, fa arada an yajtaza baina yadayhi, sai wani ya zo yake so ya gifta ta gabansa, falyadfa'ahu, ya dakatar da wannan mutumin ya ije shi. Fa in aba, idan mutumin ya ƙi, falyuqatilhu, to ya iya yaƙar wannan mutumin, inna ma huwa shaytanun, dan shayɗani ne. Wannan a ciki akwai halascin yin wani aiki a cikin sallah wanda yake da alaƙa da maslahar sallar, saboda gifta maka sallah kana cikin sallah wato wani abu ne wanda zai iya janyo wa sallar ka tasgaro ko wani abu. Don haka ya halatta ka hana wanda zai huce ta gaban ka. Fal yuqatilhu ɗin nan kuma mastata, a gwargwadon yadda mutum zai iya, amma ba wai ana nufin ya tsaya yayi yaƙin da har sai ya bar kallon alƙibla ba. Jumhur sun tafi akan cewa idan kuma ya zama mutum ya gifta ya zama ba zai iya dawo da shi ba, to wato idan ya gifta to shikenan ya ƙyale shi, babu wata matsala. Amma wasu daga cikin malamai kuma sun faɗi cewa Lallai lallai idan har zai ɗin duk yadda zai yi, lallai ko da ya huce sai ya dawo da shi don ya zama bai bari ya gifta masa sallah ba. To Ibn Daqiq al-Eid, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa idan har ya huce ɗin, to laifin ya faɗa a kansa shi wanda ya huce ɗin, ba akan wanda aka katse wa sallah ba. Zai zama in ya yaƙe shi ma dai taimaka masa zai. قال عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على حمار أتان، وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na gabato ina haye akan wani jaki mace. Atan ɗin shine waladu unsa ne na himar, ƙaramin ɗan jaki, jaka kenan ƙarama. Wa ana yawma idhin qad nahastu al-ihtilam, a lokacin na kusa kaiwa shekarun mafarki. Wa rasul sama yusalli bin nasi bi Minan, manzala sama a lokacin yana sallah a Mina, yana jan mutane sallah a Mina, ila ghairi jidarin, to inda yake fili ne babu bango ko garu a wajen. Fanartu bayna yaday ba'd as-saff, sai na huce ta tsakiyar wa'yansu daga cikin ta gaban wa'yansu sawayen. Fa nazaltu, na taho da jakin na dinga ratsa sahu. Fa arsaltul atana, sai na saki wannan jakin, tarta'u, don ya je ya dan wataya. Wa dakhaltu fi saffi, ni ma nazo na shiga sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, babu wani wanda ya ce min dan me kai haka. قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله sama ورجلاي في قبلته. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa na kasance ina yin bacci a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a lokacin kafafuwa na suna nan gaba ga alƙiblarsa. Abinda muke cewa an yaka an sallaci mutum kenan. To kuma gashi Nana Aisha tana yin haka. Fa idza sajada ghamazani, idan manzo Allah sama ya sujada sai ya damƙe jikina. Fa qabattu rijli, sai dan zungure ni, sai in janye kafafuwa na dan ya samu ya sujada. Wa idza qama, idan ya tashi, basattuhuma, sai in shimfiɗa kafafuwan nawa. Qalat, take cewa: wal buyutu yawma idhin laysa masabih, ko laysa fiha masabih. Nan laysa fiha ne, akwai fiha da ta goge. Wal buyutu yawma idhin laysa kai akwai fiha anaka? To ba a saka fitilu a lokacin saboda ƙarancin yanayin da za a iya ma mallakar fitila ɗin. To abin da yake karya sallah shine jaki da mace da kuma baƙin kare. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman fiqhu, amma jumhur na al'a'immatu salasa sun tafi akan cewa su ma wa'annan ɗin ba sa karya sallah, ba sa karya sallah. Wancan hadisin yaqta'u salatar rajuli al-muslimi idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'akhkhirati ar-rahli ko mithlu mu'akhkhirati al-mar'atu wal himar wal kalbu. Sai suka ce wannan hadisin, sai suka yi tawilinsa, suka ce abin da ake nufi shine yana rage wa mutum lada. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da Malik da Shafi'i. Amma Imamu Ahmad a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, abin da fi shahara a mazhabarsa shine wayannan ɗin duka suna karya sallah. والراجح قول الجمهور، والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Za mu tashi babu tarkil jahari بسم الله. Za mu tashi babul jami'. Minti 30 da nawa? Da biyat. Wanda ya sa na so.